In kai ɗan kasuwa ne, kana da kakanninka su Uthman bin Affan, su Abdurrahman bin Auf, su Talha ɗan Ubaidillah. Dukkanin waɗannan kusan dukiyarsu sai da Allah ya ambace ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam afwan ya ambace ta a matsayin wata gudunmuwa mai zaman kanta wanda aka taimaki addini da shi. Kamar Sayyidina Uthman, yaƙi za a tafi, aka ce a kawo gudunmuwa. Gari babu ma abinci tun kafin yaƙin, abinci ya yanke. Raƙuma kusan 200 suke shirin shigowa Maka ɗauke da hatsi wanda ta Sayyidina Uthman ne ɗan Affan. 'Yan kasuwa suka ga an samu dama, kamar wahalar man fetur ɗin da aka yi a yanzu. Alhamdulillah, abin da yana ta tafiya, Allah ka ƙara sauƙaƙa mana. Suka ga ga dama nan za a ci riba, za a ci kare babu babbaka. Na wane ne? Aka ce na Usman ɗan Affan ne. Kawai 'yan kasuwan garin sai suka yi mita akan su same shi kawai a tarbe shi ya sayar musu kafin ya shigo. Suka tattauna, ce nawa za ku siya? Misali miliyan 1 ne, suka ce za mu ba da miliyan 3 3. Ya ce a'a, ya yi arha da yawa. Kai ƙarshe suka ci cinikin da su sun ƙure, ya ce ba zai siyar ba. Suka ce to wallahi sun san ko duk garin nan babu wanda zai iya siyan kayan nan a haka, sai dai kai kwanta. Ya ce to wallahi ko an siye shi an ninka shi so 100 a kayan da kuka siya. Kawai suka rinka dariya, izgilanci, waye zai iya wannan? Za mu gani 'yan kasuwan dai mu ne ga munan gaba ɗaya, za mu ga wanda zai siya. Kowa ya janye hannunsa. Raƙuma na shigowa, suna jira su ga kaya a kasuwa, sai suka gansa a hannun talakawa, duk an rabe musu gaba ɗaya, raba ma talakawa kaya. Ana zuwa, ya aka yi? Ce Allah ne ya siya, in za ku iya siya kamar nashi sai mu gani. To kun ga haka, wannan shine musulunci. Da ya kawo wani gudunmuwan dukiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rinka juya dukiya akan cinyansa yana mamakin yawanta. Daga ne ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Sayyidina Uthman daga yau duk irin laifin da zai ba zai hana shi shiga aljanna ba. To ina 'yan kasuwan mu suke? Ga jama'a nan a galabaice, a wahalce, ana azumi don a samu natsuwa, wallahi wasu a firgice suke, ko a fuska ka kalle su kasan suna cikin wahala. Ina amfanin dukiyar da Allah ya baka? Dukiyar da baka shigo duniya da ita ba, tsirara ka shigo fa, da yana da ruwan ɗiwa na jini aka katse ka, aka goge ka, ko ruwa ba a iya sa maka a jiki saboda rauninka. Amma Allah ya karfafe ka, ya baka aro kafin ya karɓa, don dole zai karɓa. Duk wanda ya gan shi da wani abu na wadata, to sai ɗayan biyu ya faru da shi, kowa ne shi, ko kafin ya rasu Allah ya karɓi abin shi, ko kuma ya tafi ya bar dukiyar. Dole sai ka yi ɗayan biyu. To ina amfani yau a saka kabari alhalin a duniya kana da daman taimakon jama'a baka taimake su ba? Ɗan kasuwa ne kai, wata 11 kana cin riba a duniya. Menene aibi don ka sauƙaƙa farashi ko ka taimaki mutane a wata ɗaya kaɗai? Ya me zai cutar da kai a wata ɗaya? Abin da baka same shi a wata 11 ba, me zai maka a wata ɗaya? To wannan kira ne ga waɗanda suke 'yan kasuwanmu su zamto masu tausayi, masu jin kai. In Kirsimeti ya zo, su ba sa ƙara farashi, amma abun mamaki mu da an ce an ga wata, komai ya tashi kenan. Har ma kana da kuɗi tsoro kake ji, sai dai ka siyo kafin rana. To ya kamata musulman mu su koyi da waɗanda suke magabatansu akan wannan. Allah ta'ala kuma ya taimake mu, ya ba mu ikon kamantawa.